Alhamis 16 ga watan Nuwamba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To hawa, sojojin Isra'ila sun shiga asibitin Shifa da ke Gaza da sanyin safiyar Laraba. Shugaban Amurka ya gana takwaransa na China sa'o'i a jiya Laraba, a wata ganawa da ake kyauta zaton cewa za ta sake daidaita ƙasashen nasu guda biyu. Haka kuma za a ji cewa Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya alkawarin gwamnatin sa ta ci gaba da neman hanyoyin tura wasu bakin haure da ba su takardar izini zuwa ƙasar Rwanda.
Kanin labaran kenan. Idan shirin ya nausa Najeriya, za a ji cewa shugabannin ƙungiyoyin kwadago a Najeriya sun janye yajin aikin gama gari da suka fara a ranar Talata, bayan sun yi wata ganawa ta musamman da mai ba shugaban kasa shawara a harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da wasu shugabannin majalisar dokokin ƙasar.
Ina yin godiya ga gwamnati, ina godiya ga yan gwadago don wannan ganewa da ya shiga tsakaninsu. Wannan ya nuna cewa yan gwadagonmu suna da Najeriya zuciya, suna da yan Najeriya zuciya.
Muna kuma tafi da rahoton yadda 'yan bindiga suka kona wata motar matafiya a yankin Ruwa Wuri da ke karamar hukumar Tangaza a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya.
Ta suke da wuya daga garin, akwai wani gari da ake cewa Bugawa. Suna kai kusan shiga garin kawai sai aka buɗe musu wuta, kuma sai ga gungume sun gitta duwatsu, an harbi direban ya je kuma sai bugi wannan gungumen ramin, sai mota ta saki hanya, motar suka harbi tankin ta mota sai ta kama da wuta.
Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafa a cikin shirin. Kamar kowace rana Alhamis, yau ma muna tafe da shirin Domin Iyali tare da Grace Alheri Abdu. Amma duk kafin nan sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun shiga asibitin Shifa da ke Gaza da sanyin safiyar Laraba, inda suke neman mayaƙan Hamas bayan sun ba jami'an ma'aikatar lafiya gargaɗi na 'yan mintuna. A cikin wata sanarwa da rundunar tsaron Isra'ila ta fitar, ta ce bisa bayanan leƙen asiri da kuma wata larura ta aiki, dakarun IDF na gudanar da wani aiki na kai farmaki kan Hamas a wani yanki da aka ayyana asibitin Shifa. Ta buƙaci dukkan mayaƙan Hamas da su miƙa wuya. Rundunar ta IDF ta ce dakaranta sun hada da ƙungiyoyin likitoci da masu magana da harshen Larabci waɗanda suka samu takamaiman horo da yan shirya wa irin wannan yanayi mai sarƙaƙiya, da nufin cewa babu wata illa ga fararen hula. Rundunar ta kuma ce ta kai na'urar da ake sanya jarirai a ciki da abincin jarirai da kuma magunguna ga asibitin da ke fama da rikici. A ɗaya ɓangaren kuma, bayan kwashe tsawon makonni ana cece kuce da yin kira ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da tsawaita jinkirin jin kai a zirin Gaza, musamman don kare yara, sai dai nan take Isra'ila ta yi watsi da matakin. "Wannan daftarin ƙudurin da muke da shi a gabanmu a yau yana nema a samar da haske a wannan lokaci mafi duhu," in ji jakadiyar Malta Venice Frazier, wacce ta tattaunawar kuma ta tsara rubutun. An tsara shi ne da nufin tabbatar da jinkiri daga abin da ke faruwa a Gaza, ya kuma baiwa iyalai da dukkan waɗanda abin ya shafa dama fatan su ya zama gaskiya. Ya mai da hankali ne musamman kan halin da yaran suke ci, wato yaran da suka makale a cikin yaƙin da kuma waɗanda aka yi garkuwa da su. Ƙudirin ya yi kira da tsawaita jinkirin jin ƙai da hanyoyin ficewa daga Gaza na isasshen lokaci don samar da tallafin jin ƙai, tare da yin gyara ga muhimman ababen more rayuwa kamar asibitoci da rijiyoyin ruwa da gidajen burodi, da kuma ba da damar kwashe likitoci, musamman ma na yara. Har ila yau ta yi kira da a saki dukkan mutanen da aka yi garkuwa da su ba tare da wani sharaɗi ba, wanda Hamas da sauran ƙungiyoyi ke riƙe da su, musamman ƙananan yara. Shugaban Amurka Joe Biden ya gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping na tsawon sa'o'i a jiya Laraba, a wata ganawar da ake kyauta zaton cewa za ta sake daidaita rikicin da ke tsakanin manyan ƙasashen biyu. Shugabannin sun cimma yarjejeniya ya sake buɗe hanyoyin sadarwa tsakanin sojojin nasu da nufin rage haɗarin faɗawa faɗace-faɗacen da ba a yi niyya ba. Fadar White House ta kuma ce ƙasar China za ta daƙile kwararar haramtaccen sinadarin fentanyl da ya zama sinadarin haɗa wasu magunguna masu saurin kisa a Amurka. Taron ya gudana ne a birnin San Francisco a gefen taron shugabannin ƙasashen Asiya. Biden da Xi Haɗuwarsu ta ƙarshe kusan shekara guda da ta wuce a Bali, Indonesia kenan.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, yanzu bari mu shiga birnin Abuja, babban birnin Najeriya, inda wakilar sashen Hausa na Muryar Amurka Madina Dauda ta ruwaito cewa shugabannin ƙungiyoyin kwadago a Najeriya sun janye yajin aikin gama gari da suka fara a ranar Talata bayan sun yi wata ganawa ta musamman da mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da wasu shugabannin majalisar dokokin ƙasar, kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da ta aiko mana.
Ƙungiyoyin sun tsunduma yajin aikin ne domin nuna ɓacin ransu kan bugu da shugaban ƙungiyar NLC Joe Ajaero ya sha a hannun wasu mutane a Owerri, babban birnin jihar Imo, a kwanakin baya. Ajaero ɗan asalin jihar Imo ne, kuma ya kai ziyara jihar ne a gabanin shirye-shiryen zaɓen gwamnan jihar wanda aka gudanar a ranar Asabar da ya gabata. Bayanin janye yajin aikin ya zo ne a wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun sakataren ƙungiyar Emmanuel Ugboaja, wanda aka raba wa manema labarai a nan Abuja a yammacin jiya Laraba. Ƙungiyoyin kwadagon sun janye yajin aikin ne kan alkawari da mai ba shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya yi masu a lokacin da ya jagoranci wani taron sulhu na musamman da ya yi da su, inda ya tabbatar masu da cewa za a gurfanar da waɗanda aka kama da laifin cin zarafin shugaban NLC Joe Ajaero. A ɓangaren majalisar ƙasa kuma, shugaban kwamitin kula da ƙungiyar ƙwadago, Sanata Diket Plang, ya yaba ne da matakin da aka ɗauka na janye yajin aikin.
Wannan fani ni na yin godiya ga gwamnati, ina godiya ga kuma yan gwadago don wannan ganewa da ya shiga tsakaninsu. Wannan ya nuna cewa yan mu suna da Najeriya zuciya, suna da yan Najeriya zuciya. Komai fushinsu, suna tunanin a tabbatar a yi gyara don ci gaban kasa. So ni ina masu godiya, na yaba masu don wannan. Ni kuma na yaba masu side na ita gwamnati da sun yadda sun ba da haƙuri, kuma sun nuna bacin ransu akan abin da ya faru, kuma a yi gyara. Mai yiwuwa dukkan waɗanda rikicin ya shafe su, kuma da mai laifi da mara laifi, ni addu'a na shine bayan wannan mu furta haƙuri ga juna don a samu ganewa kuma a yi aiki tare.
Shi ma ɗan majalisar wakilai Auwalu Abdu Gwalabe ya yi godiya matuƙa da wannan mataki da ƙungiyoyin suka ɗauka saboda haƙuri da aka ba su.
Wajibi ne, hakki ne kuma akan gwamnati ta ga cewa ta kula da dukkan mutanenta, musamman su ma'aikata da kuma talakawan ƙasa da suke fama, suke ta shan wahala. Saboda haka jama'a a ƙara haƙuri dai, kuma su ma shugabannin da suka janye muna musu godiya, don in suka zafafa abin to ƙasar za ta zo ta tsaya cik, a rasa ma yadda za a yi a samu kuɗin da zai shigo cikin ƙasar a taimaki sauran talakawan Najeriya. Ina fata jama'a za su fahimci haka, ko da dai mu a majalisa shugabanninmu sun je sun zazzauna da su, su ma sun tattauna kuma sun roke su, kuma alhamdulillah mun gode wa Allah da suka janye wannan yajin aiki.
To sai dai ga wata ma'aikaciya kuma mai fashin baki a al'amuran yau da kullum, Fatima Abubakar, ta bayyana ra'ayinta ne a game da yawan yajin aikin da ma zanga-zanga da ƙungiyoyin ƙwadago sukan yi akai-akai.
Mu mun gaji, kuma daga ƙarshe shi talaka shine yake ƙarshe, shine yake shan wahala. Saboda duk sanda gwamnati za ta kira su a zo a zauna, a rufe ƙofa, a yi taro, a ce a yi cece kuce, daga ƙarshe ba za mu san me ake ciki ba. A cikin yanayin wannan su rasa rayukansu, wasu su ji ciwo. To mu mun gaji. Abinda kawai muke so, a samu maslaha, a samu hanya mafi sauƙi yanda za a shawo kan wayannan al'amura.
Taron da aka gudanar har aka janye yajin aikin ya samu halarcin ministocin kwadago da shugabannin ƙungiyoyin NLC da TUC. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaida Madina Dauda da wannan rahoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Sarfilu da kashi biyu na labaran duniya.
Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya yi alkawarin gwamnatin sa ta ci gaba da neman hanyoyin tura wasu bakin haure da ba su da takardar izini zuwa Rwanda. Ko da yake kotun koli ta yanke hukuncin cewa manufar ta saba wa doka kuma tana iya saka 'yan gudun hijirar cikin haɗari. Alƙalai biyar baki ɗaya sun gano cewa Rwanda ba wuri ne mai aminci ga bakin haure ba. Sun rubuta cikin hukuncin da suka yanke cewa masu neman mafaka da aka tura zuwa ƙasar ta gabashin Afirka za su kasance cikin hatsarin fuskantar musgunawa.
Kotun ta ba da misali da jerin dalilan da suka haddasa ta ruguza shirin na Sunak, ciki hadda fice da Rwanda ta yi wajen take haƙƙin ɗan adam da cin zarafi na siyasa da kuma manufar sake korar 'yan gudun hijira zuwa ƙasashen da suka gudo daga can. Ana ci gaba da ƙidayar ƙuri'un zaɓen shugaban ƙasar Liberia a zagaye na biyu, inda madugun 'yan adawa Joseph Boakai ke da rinjaye akan shugaba mai ci George Weah. Sakamakon farko na kusan kashi 1 bisa 5 na rumfunan zaɓe na Liberia ya nuna Boakai ya samu nasara a ƙasa da kashi 51 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, inda Weah ke kan gaba da sama da kashi 49 cikin 100. 'Yan takarar biyu sun shiga zagaye na biyu bayan da dukkanin suka samun fiye da rabin ƙuri'un da aka kaɗa a zagayen farko na zaɓen. Sama da mutane miliyan 2.4 ne suka kaɗa ƙuri'unsu a watan da ya gabata a zagayen farko na zaɓen, wanda ya baiwa Weah mai shekaru 57 nasara akan abokin takararsa na siyasa Boakai mai shekaru 78. Weah, fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa, ya yi kira ga matasa masu kada ƙuri'a, amma dole sai ya kare tarihinsa tun lokacin da yake shugabancin ƙasa. Ya doke tsohon mataimakin shugaban ƙasa Boakai a zaɓen 2017, inda ya samu sama da kashi 61 cikin 100 na kuri'un da aka kaɗa. Daga ƙarshe, hukumar zaɓe ta Bangladesh ta faɗi jiya Laraba cewa za a gudanar da zaɓen 'yan majalisun dokoki a ranar 7 ga watan Janairun 2024. Sanarwar da ta haifar da barazanar ƙauracewa zaɓen daga 'yan adawa nan take, wanda ke fargabar za a yi maguɗi a zaɓen. Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da tashashen hankula sakamakon zanga-zangar neman Firaministan Sheikh Hasina ta yi murabus. Aƙalla mutum huɗu daga cikinsu ɗan sanda ne aka kashe tare da raunata ɗaruruwan wasu da a zanga-zangar baya-bayan nan a ƙasar Bangladesh. Babbar jam'iyyar adawa ta Bangladesh Nationalist Party ko BNP, wadda ake ɗaure da shugabanninta a gidan yari ko kuma aka haramta musu shiga ƙasar, ta yi kira ga magoya bayanta da su yi watsi da sakamakon zaɓen mai zuwa, matuƙar Hasina ta ƙi sauka daga mulki domin kafa gwamnatin wucin gadi.
To madalla, an gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Har yanzu dai muna Najeriya, wannan karan a Sokoto, birnin Shehu da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda 'yan bindiga suka kona motar matafiya a yankin Ruwa Wuri na karamar hukumar Tangaza a jihar Sokoton da ke arewa maso yammacin na Najeriya, har mutane uku suka ƙone kurmus. Tamkar da yadda ta taba faruwa a watan Disambar shekarar 2021 a karamar hukumar Isa, duk a jihar ta Sokoto. Daga Sokoton ga Muhammad Nasir da rahoton da ya aiko mana.
Yunkurin gwamnonin jihohin arewa maso yamma na samar da rundunonin tsaro don kare yankin na ci gaba da gudana, domin a jihar Sokoto kwamitin bayar da shawara akan kafa rundunar na kan rangadin ƙananan hukumomi ƙarƙashin jagorancin mukaddashin shugabansa Yusha'u Muhammad Kebe.
Kowace karamar hukuma za mu ɗauko mutane daga wannan karamar hukuma kamar mutum 120, a horar da su, a haɗa su da jami'an tsaro su je su kare ƙananan hukumominsu.
To sai dai al'ummomi na ci gaba da shan ukuba daga 'yan bindiga, inda ko a wannan mako barayi sun kona wasu mutane a cikin mota akan hanyar su ta Ruwa Wuri a ƙaramar hukumar mulki ta Tangaza a jihar Sokoto. Alhaji Biliya, ɗaya daga cikin shugabannin al'umma a yankin, ya ce lamarin ya faru ne lokacin da wani mutum daga Ruwa Wuri ya ɗauko kanwarsa a mota zuwa babban asibitin Tangaza domin a ƙara duba lafiyarta bayan ta haifi 'yan biyu.
To fitar su ke da wuya daga garin, akwai wani gari da ake cewa Bugawa. Suna kai kusan shiga garin kawai sai aka buɗe musu wuta, kuma sai ga gungume sun gitta duwatsu, an harbi direban, ya je kuma sai bugi wannan gungumen ramin, sai mota ta saki hanya. Motar suka harbi tankin ta mota sai ta kama da wuta. A taƙaice dai wanda suka mutu a wurin sun kashe wanda a direba da kanwata tashi wadda ya ɗauko wadda ta haihe yaran jinjirin guda biyu da jaririn guda. Sauran wanda ake cikin motar suke rake su sun fita da rayukansu sun tsere, amma ita matar da sauran jaririn ta guda ɗaya sun ƙone kurmus tare da motar.
Wannan lamarin da ma hare-haren da ake kaiwa yankin sun sa mutanen ƙauyuka da yawa sun yi hijira zuwa wasu wurare da suke zaton samun tsira.
Bayan sun gama wannan ta'addancin na Bugawa inda sun kashe mutanen Bawuri, Sun je garin Alela, wanda wani gari ne wanda a can suka Tangaza. Suka je kuma suka kai hari, suka kwashi mata, suka kwashi ƙananan yara, suka tare su cikin jeji, suka kwashi dabbobinsu. Sannan kuma da same kuma cikin daren kuma suka sake dawowa nan Alkasun, kuma dai kusan garin Ruwa Wuri ne ita ma. Sun zo sun kashe mutum huɗu, sun harbe mutum huɗu, suna asibiti yanzu haka. Ni kenan na je garin na duba, na ga irin abun da an kai. Sannan sun kwashi mutum 18, har da ƙaramin yaro jinjiri sun tai da shi, shi an na cikin 18.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan Najeriya akan wannan batun, sai dai abin ya ci tura. A jihar Kebbi ma da ke makwabtaka da jihar ta Sokoto, sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Ahmad Idris a wannan mako ya fitar da wani bayani na cewa 'yan banga sun hallaka barayi huɗu a ƙauyen Dan Umaru da ke ƙaramar hukumar mulkin Danko Wasagu. Akan haka ne tuntuɓi wani mazaunin garin, Abubakar Dan Asabe, domin jin yanayin da ake ciki a halin yanzu a ƙauyen, inda ya soma da gaya min yadda abin ya faru.
Shine dai matasan nan suka kwanta.